Assalamu alaikum. Lallai godiya ta tabbata ga Allah. Sa'annan salati da aminci su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa yardaddun Allah. Ga dukan wanda ya biyo su da imani a bisa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ya ku masu girma da daraja, na tsaya gaban ku domin na gabatar muku da ƙasida mai taken sanin maraya da darajojinsa. A farko, idan aka ce maraya, lallai shari'a ta bayyana, musamman babban malami alƙalin alƙalai, Malam Abubakar Mahmudu Gumi, ya kawo cikin littafin tafsirinsa mai suna Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, ma'ana dawo da hankula zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Ya bayyana maraya cikin mutane shine wanda mahaifinsa ya rasu alhalin yana ƙarami bai balaga ba, haka kuma maraya cikin tsuntsaye shine wanda uwarsa ta mutu. Lallai lissafi da alƙaluman ƙididdiga ya bayyana cewa yawan marayu a Najeriya, musamman Arewa, ya fi masu uwa da uba yawa, a bisa dalilai kamar haka. Na ɗaya, yawaitar kisan mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, da ake samun su a cikin gidajensu, a kashe uba, a bar matarsa da 'ya'yansa. Ko ka ga an farma ƙauye ko gari ko kasuwanni, ko a iske mai gona a gonarsa a kashe shi, alhalin yana da matansa da 'ya'yansa. Na biyu, yawaitar haɗura a kan hanyoyi sakamakon rashin kyawun hanyoyi ko shaye-shayen miyagun ƙwayoyin da wasu direbobi suke yi. Na uku, fantsamar talauci a Najeriya, wanda da dama hakan na sanadiyyar rasa rayukan mazaje da dama, domin mai gida ne ya wayi gari ba shi da ko sisi, ga iyalansa ga 'ya'yansa, wani ma ga mahaifinsa, sun kwana ba su ci ba, sun tashi ma babu, sun wuni komai ba su sa a bakinsu ba. Damuwar hakan takan shiga ga zuciyar uba, wanda da dama hakan na sanadiyyar rasa rayuwar shi. Allah ka azurta mu.
Ya ku masu sauraro na masu daraja, shi maraya abin tausayawa ne, abin girmamawa ne, domin a lokacin da iyaye za su dawo daga kasuwa ko tafiya, sai ga 'ya'yansu suna yi masa oyoyo, barka da dawowa baba. Sai ka ga ubansa ya ɗaga shi sama ya taɓe shi, a yayin da maraya ba shi da wanda zai yi masa oyoyo har ya ɗaga shi. Allahu Akbar. Sai ka ga uba ya kama hannun ɗansa yana shawagi yana watayawa da shi, shi ko maraya babu mai kama hannunsa ya yi shawagi ya wataya da shi ya yi masa wasa. Allahu Akbar, Allah sarki. Sai ka ga ɗa idan wani ya dake shi sai ya ce bari babanmu ya dawo, shi ko maraya sai dai ya faɗa wa babarsa. Ya ku masu sauraro na, daga waɗannan bayanan nawa za mu fahimci cewa lallai ne mu tausaya wa maraya kuma mu taimake shi iya ƙarfinmu. Sa'an nan daga cikin falalar taimaka wa maraya ko darajojinsa, lallai ne dukkan wanda yake so Allah ya taimake shi akan maƙiyansa, ya raba shi da damuwarsa, ya sauƙaƙe masa al'amuransa, ya kare shi daga fitinar duniya da ta lahira, to ya kasance mai taimakawa maraya. Lallai Imamul Bukhari ya rawaito hadisi da sanadi ingantacce, hadisin da aka karɓo daga Sahal, Allah ya yarda da shi, ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni da mai ɗaukar nauyin maraya haka muke a gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara da manuniyarsa da mabuɗinta, ya raba tsakaninsu kaɗan, wato haka. Wannan hadisi na nuna mana darajar taimakawa.